الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode wa Allah da ya dawo da mu a ci gaba da bayanai da muke yi a wannan shiri namu mai suna Magani a Gonar Yaro Sai Dai Rashin Sani. A darasin mu da ya gabata mun kwana ne akan bayanin wata ciyawa mai suna cocklebur. Cocklebur ciyawa ce wacce kawai muka ganta a cikin littattafai, sai kuma muka gan cewa muna da ita a barkatai ta ko ta ina. Akwai ta a bakin hanya, a cikin gonakai, a wurare masu sanyi, kai har cikin gidaje ma. Anguwoyi da suke gefe-gefen gari akwai sanyi, za ka ganta a cikin gidaje rusassu da kuma waɗanda ba a gama ginin su ba. To wannan ciyawa mun bincika dai gwargwadon bincikawa mu, ba mu samu wanda ya san sunanta da Hausa ba. To amma fa'idojin da take ɗauke da su bai yiwu mu wuce ta ba, ba tare da mun yi al'umma bayani ba, saboda tana ɗauke da magungunan waɗansu cututtukan da suke damun al'umma, wanda idan suka samu matsala ta samu. Sai muka ga cewa zai mu kawo ta don a ganta, in an gane ta ko ba a san sunanta ba, za a amfana da ita. In wani ya san sunanta kuma sai sanar da mu ta hanyar Sunna TV. Ana ce mata cocklebur da Turanci, C O C H L E B U R, C O C K L E B U R shine sunanta, cocklebur. Sannan botanical name ɗinta Xanthium struthiopteris. Yawwa, masana suka ce wannan tsiro ne wanda ake samunsa a ko a ina. Yana daga cikin magungunan da yake su ne kamar haka: akwai kansa, akwai kumburin maƙoƙo na nan, wato goiter kenan, ba maƙoƙo na mura ba, a'a, maƙogoron ne zai kumbura, ya yi kumburi mai tauri, kaga yana cika, wanda idan ta kama mutum bai dace da magunguna ba sai tiyata. Tiyatarsa kuma tana da hatsarin gaske. To idan ka yi amfani da wannan, insha Allahu kumburi zai dinga raguwa, ya dinga raguwa, ya dinga raguwa har ya ƙare. Wannan mun jarraba ya yi, sannan kuma masu littattafai sun tabbatar. Shi yasa ma muka ce to dole mu yi bayanin sa shi wannan tsiro ɗin saboda a amfana da shi. Sannan yana taimakawa wanda ba sa iya bacci su yi bacci, yana taimakawa masu malaria, yana kuma maganin TB na lymph gland, na lymph gland, gaba da take da ɗauke da alhakin tace jini a jikin ɗan adam. Sannan ciwo ne tana taimakawa akan ƙuraje na kan fata. Wannan kenan. Idan muka koma yadda ake amfani da ita, masana suka ce decoction of the root, wato jijiyoyin waɗannan kenan, su ana amfani da su as a tonic, suna sa ƙarfin jiki, wato suna ƙarfafa jiki. A tafasa su, a tace, a sha, suna ƙarfafa jiki, kuma suna maganin kumburi na kansa, suna maganin kumburi na goiter, na kumburin maƙogwaro kenan mai taurin nan. Su ɗin ne za a tafasa su, a tace, a sha da safe, a sha da rana, a sha da dare. Insha Allahu za a samu mafita akan waɗannan. Idan aka samu kansa, kansa kowace iri don ba su ware ba, aka samu goiter, kuma ana buƙatar ƙarfi na jiki. Sannan ana amfani da tsiron gaba ɗayansa kenan, nan da jijiya da ganye da 'ya'ya duka, duk wanda a haɗa su duka a tafasa, a tace, a sha ga waɗanda ba sa iya kamar samun bacci haka. Sannan ko su ɗin dai dukanta ciyawar za a yi amfani da ita akan malaria. Kaga anti-malaria ne babba kenan. Sannan ganyen su ganyen kaɗai ake amfani da su akan tuberculosis of the lymph gland, wato tungu-tungu, bannan kai TB na lymph gland, gaɓoɓin wannan gaɓoɓi Tun da dama TB, akwai TB na ƙirji, na huhu, shi aka fi sani. Akwai TB ƙashi, to akwai TB kuma na lymph gland, ɓangaren da ya shafi hanyoyin jini kenan. To yakan taimaka sosai akan wannan matsala ɗin. Yakan taimaka kuma wajen magance ƙuraje da suke kan fata duka idan aka tafasa ganyen ana sha. Wannan kenan. Wannan shine ƙarshen bayani akan wannan cocklebur ɗin. Sai kuma wani tsiro mai suna sawun giwa. Sawun giwa. Sawun giwa wani tsiro ne wanda yake ba mu samu ganyen, mun makara ba mu samu ganyensa ba. Sai dai mun samu ainihin abun da yake ƙarƙashinsa, wato jijiyoyinsa kenan suna ɗauke da wannan. Shi yasa ma ake ce masa sawun giwa. Yana nan kamar surar da farko, tsiro ne wanda baya wuce tsawon gwiwa a wani wurin. Yana nan farkonsa kamar tsiron gwanda, sai dai ganyensu bai yi ɗaya da gwanda ba. Cikinsa fanko ne, cikin ginshiƙin tsiron. Yana yin ganye masu ɗan faɗi-faɗi haka, amma bai kai na gwanda ba. Wanda idan ya girma a ƙarƙashinsa za ka samu wannan dunƙulen kamar gwaza haka. Wani fari ne, wani kuma baƙi. Wani za ka samu ƙanana ne a ciki, wani kuma za ka samu dunƙule ne guda ƙato. Shi yasa ake ce masa saiwar sawun giwa. Sawun giwa a Turanci ma ana ce masa elephant's foot. Elephant's foot ake ce masa. Botanical name ɗinsa kuma ana ce masa Amorphophallus campanulatus. Amorphophallus campanulatus shine botanical name ɗinsa. Sawun giwa ake ce masa da Hausa. Teppere nyiwa da Fulatanci. Teppere nyiwa da Fulatanci. Waɗannan su ne sunannakan da aka fi sanin wannan tsiron da su. Masana suka ce wannan tsiron, wato a waɗansu ƙasashe noma shi ma ake, kamar misali ƙasar Indiya. Amma mu kuma nan da ke harkar magunguna na gargajiya ba ta da ƙarfi kamar waɗansu ƙasashe ba, sai dai ka gan shi a dokar daji. Amma a Indiya ko yanzu in kai googling ɗin sunansa, za ka ga an kawo maka nau'o'insa daban-daban wanda ake noma a ƙasar Indiya saboda matuƙar magungunan da yake yi. Yana magungunan cututtuka kamar haka: yana maganin raɗaɗi na jiki, yana maganin matsalar al'ada mai tsanani, yana taimakawa akan rashin narkewar abinci, yana taimakawa a rage kumburi, yana maganin basur, yana taimakawa akan sanyi na sanyin jiki, yana maganin tsutsar ciki, yana maganin tundurmi, wato ƙafa ta girma ta zama ƙatuwa, tundurmi kenan. Wato in ana amfani da, ana cin wannan ɗin kenan, wato yana maganin tundurmi. Masu tundurmi za su fa'idantu da wannan kenan. Yana maganin dukkan nau'o'i na kumburi, yana maganin tari, yana maganin matsalolin ƙirji, yana maganin asma, yana taimakawa wajen tararriyar iska a cikin ciki don a fidda ita, kumburin ciki kenan. Sannan kuma yana maganin anemia, rashin jini. Rashin jini ko na sikila ko hemolytic anemia da dai sauransu. Wato duk wanda yake fama da rashin jini a dalilin rashin lafiya ko wani abu, wato zai amfana da shi. Masana suka ce duk abubuwan nan da aka ƙirga wajen guda 12, rashin jini, iska a cikin ciki, asma, tari, matsalolin huhu, kumburi, tundurmi, tsutsar ciki, sanyi, wato sanyi a cikin gaɓoɓin jiki kenan, basur, kumburi, rage kumburi, rashin narkewar abinci, al'ada mai wahalarwa da kuma ciwon jiki. To duka kawai abin da ake shi ne, wato akan dafa wannan kamar yadda ake dafa gwaza ko dankali a ci. To sai magance waɗannan abubuwa da aka ambata gaba ɗaya. A dafa kamar yadda ake dafa gwaza, idan ya nuna a ci. To hakan zai taimaka wajen magance waɗancan cututtuka da aka ambata gaba ɗaya. Muna fata mu ma ƙasar mu nan, kamar yadda ake noma shi a ƙasar India, za a fara noma shi domin me? Domin mu ma mu amfana da shi. Wannan kenan. Abu na gaba shine caltrop. Caltrop shine tsidau. Tsidau. Caltrop shine tsidau. Tsidau wata ƙaya ce shimfiɗaɗɗiya a ƙasa haka, tana yin taburma, tana da ƙayoyi masu tsinin gaske wanda duk wanda ya taka sai ya san lalle ya taka ƙaya. Saboda ƙayarsa ne ma wataƙila aka bai suna tsidau. Tsidau. Malamanmu na zaure sun fassara mana shi a luga da cewa, sorry, wannan katada. Ana ce katada sai a ce tsidau. To amma tsidau, kamar yadda muka gani a littattafan tibbu, tsidau daban, katada kuma daban. Caltrop shine asalin tsidau ɗin. Wannan cactus kuma shine ainihin wancan da ake ce masa katada ɗin. Katada shine cactus tree, bishiyar mara kenan, wacce take da ƙayoyi farare zaga-zaga, koriya shatak. Za a ganta kamar mara haka, a gefe da gefenta akwai ƙayoyi kamar farar ƙaya masu tsawon gaske. To ita ce katada. Tsidau kuma shine caltrop. Don na gani a waɗansu littattafai suna ce masa kamar wannan, kamar shaukul jamal suke ce masa a wani littafi, shaukul jamal. To shi wani tsidau ɗin, wato a Turanci ana ce masa caltrop, da Fulatanci ana ce masa tuppe, tuppe. Sannan kuma botanical name ɗinsa ana ce masa Tribulus terrestris. Tribulus terrestris, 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 Tribulus terrestris shine botanical name ɗinsa. Da Turanci caltrop, C A L T H R O P S, C A L T H R O P S, caltrops haka ake ce masa da Turanci kenan. Masana suka ce ana ce masa kuma goat's head, goat's head, wato kan awaki kenan. Ya ce wannan tsiro yana tsira ne a cikin damuna, ya yi yayinsa, zuwa da rani ya mutu. To shi ma meye dalilin da ya sa muka ɗauko shi? Saboda yana magunguna waɗanda ake da buƙatarsu a cikin al'umma. Kamar me? Yana da matuƙar tasiri a ciwon baya. Ciwon baya, duk wanda yake da ciwon baya mai tsanani, ya tafasa tsidau, ya tace, ya sha, ya yi haka sau uku a wuni kafin abinci, babu ba kamar idan ya sa masa zuma. Sannan yana maganin shawara, kaga ido sun yi kore, hanyoyin jini sun yi kore, yana taimakawa sosai. Sannan uwa uba, yana magance matsaloli na cikin mafitsara, musamman infection. Musamman infection. Mun kawo shi ne ma musamman mu yi bayaninsa saboda yadda al'umma suke fama da infection. Shi kaɗai ɗinsa idan aka tafasa, aka tace, aka sha, a sha sau uku, yana maganin infection kala-kala. Tunda akwai Candida albicans, akwai Streptococcus aureus, akwai kaza, akwai kaza na infectious diseases daban-daban a jikin ɗan adam. To shi wannan caltrop ɗin yana taimakawa wajen magance su. Sannan yana magani akan wahala a wajen fitsari. Duk mutumin da yake samun raɗaɗi in zai fitsari, yana maganin wannan. Yana maganin leukorrhea, wato ka dinga bawali kana ganin wani abu yellow ko kunu-kunu wanda yake fitowa daga cikin al'aura, musamman ta mata.
Wato yana magance shi. Sannan kuma yana maganin fitsarin jini, yana maganin fitsarin jini, yana maganin fitsarin jini, kamar yana maganin ciwon baya, yana maganin ciwon ba, wannan shawara, yana maganin matsalolin mafitsara na infection da sauransu, yana maganin wahala a wajen fitsari, yana maganin discharge, wato fitan kunu-kunu fari ko ruwan ɗorawa da ake a wajen bawali, musamman na mata, kuma yana maganin bawali da jini. To ya ake amfani da shi? Ya ce idan ciwon baya ne, wato ana tafasawa ne a tace a sha. A sha teaspoon guda tare da ginger kenan. Shi ɗin ne za a tafasa shi da ginger teaspoon 1. A tafasa shi, a sa citta, a tafasa, a tace, a sha. A yi haka da safe, a yi haka da rana, a yi haka da dare. Zai taimaka wajen maganin ciwon baya. To masana suka ce shi ɗin kuma za a iya, bayan an haɗa wannan tafashe, bayan an tafasa an tace, a haɗa shi kuma da nono a sha a dalilin ciwon baya ɗin, shi ma magani ne sosai. Sannan ana samun garin ginger, a samu kuma shi ɗin a haɗa shi da ginger, garin tsidau da garin citta, sai a kwaɓa su da mayin eucalyptus tree, eucalyptus, bishiyar nasaran nan, manta, sai a shafa a inda yake ciwo a gadon baya, shi ma yana warkewa in ana yin haka. Sannan a ɓangaren kuma shawara da kuma matsaloli cikin mafitsara, shi busasshensa ake samu, sai a niƙa shi ya zama powder mai laushi, sai a samu teaspoon guda ko biyu na cinnamon, kirfat kenan, sai a haɗa. Sai a samu kuma cardamom, wato hill kenan. Akwai wani abu da ake ce masa cardamom, yana nan ana shayi da shi. Na manta wani nau'in citta ne, amma wani ɗan kore ne haka, ana kawo shi daga waje, ana ce masa cardamom ko kuma hill. To sai a samu kaman ƙwalli guda shida a haɗa da su, garin su kenan. Sai a samu kamar zuma, ita kuma sai a kwaɓa ta da wannan abun. To idan aka kwaɓa wannan, za a ebi wato kamar ɗan teaspoon guda a sha kafin cin abinci, kafin karyawa, kafin abincin rana, kafin abincin dare. To wannan yana maganin waɗannan abubuwa da aka ambata na shawara, na infection da yake cikin mafitsara. Bari na maimaita: a samu garin tsidau, a samu teaspoon guda na wannan, na cinnamon, ko kuma teaspoon 2. Sannan sai a samu cardamom ƙwaya kamar guda shida, ma'ana a samu dai kamar rabin teaspoon na cardamom kenan, sai a saka a ciki, rabin teaspoon na garinsa, sai a gauraya su, sai a ɗan sa musu zuma wajen gaurayawa ɗin. To sai a ebi teaspoon guda, sai a sha kafin karyawa, kafin abincin rana, kafin abincin dare. Haka yakan taimaka a shawara da kuma matsaloli na cikin mafitsara. Masana suka ce for difficulty with urination and in leukorrhea, make a porridge with the following items. Idan kuma mace tana fitar da wani kunu-kunu fari ko yalon ruwa mai wari ko mai waɗansu sifofi dai haka, to suka ce a yi gwate kamar haka: a samu kofi 1 na shinkafa, kofi 1 na shinkafa, sannan sai a samu teaspoon guda na garin tsidau. Yawwa, sai a saka zuma kaɗan a ciki, wato sai a dafa.
Idan aka dafa, to wannan ake so a ci, wato a dinga yi haka kullum sau ɗaya na waɗansu kwanaki, duka zai tafiyar da wannan. Kofi ɗaya na shinkafa, ɗan ƙaramin kofi, sai a samu teaspoon guda na garin tsidau. Yawwa, sai a samu zuma kamar cokali 3 haka, zuma mai kyau. Zuman za a bari sai an dafa waɗannan ɗin, sai a saka zumar a ciki, sai a gauraya. To sai a ci wannan. To zai taimaka wajen magance wani kunu-kunu yellow ko fari wanda yake fito a gaban mace mai wari. Wannan baya yiwuwa sai idan infection ya yi tsanani. In ta samu infection mai tsananin gaske ne yake samar da wannan matsaloli ɗin. To idan aka yi haka, ta yi haka na kwanaki, insha Allah zai warke. Idan aka samu ko ɓangare na fitsarin jini fa, to shine aka ce a wanke plant wa jijiyoyin shi tsidau ɗin gaba ɗaya, a wanke su. Yawwa, sai a ɗauki, aka ce for blood urine, aka ce a wanke ainihin su jijiyoyin tsidau ɗin nan. Sannan a samu kwata na wannan na juice ɗinsa. Tsidau ɗin gaba ɗaya za a samu da jijiyoyinsa da ganyensa da kominsa kenan, a wanke su, shi kenan sai a mai da su gari. Idan aka mai da su gari, to sai a haɗa da kofi ɗaya na zuma, ai, na madara ko kuma na nono kindirmo, sai a gauraya, sai a sha sau ɗaya a wuni kafin karyawa. Za a yi haka na kwanaki, nan ma shi ma zai warke, kamar wanda yake fitsari tare da jini, wato tsidau teaspoon guda a cikin nono ko a cikin madara. To idan mutum ya sha, to nan wato zai samu ainihin warkewa a dangane da irin wannan ciwo ɗin. Wannan kenan. Idan muka duba waɗannan abubuwa duka, wannan bayanan duka suna nuna ni'imomi ne na Ubangiji. Allah ya mana ni'imomi yadda za mu ƙalubalanci cututtuka namu da suka same mu. Idan ka duba a nan, abubuwan da muke kawo nan duka waɗansu abubuwa ne da ake taka su. Suna nan a cikin gidaje, suna nan a bakin gonakai, suna nan a dokar daji. Duka waɗannan ba don komai ba, ni'imomin Ubangiji ne waɗanda za su magance larura ta cututtuka ta ɗan adam, dabbobi, ƙwari da dai sauransu. To daga ina suke? Daga Allah suke. Allah ne ya saukar da ruwansa daga sama, ya tsirar da su, suka ƙunshi waɗannan fa'idoji cikin umarninsa domin su fa'idantar da mu. Allah yana cewa, "Huwallazi anzala minas sama'i ma'an fa akhrajna bihi nabata kulli shay'in." Allah shi ya saukar da ruwa daga sama. Yana cikin, sai Allah ya ce, "Fa akhrajna bihi nabata kulli shay'in." Sai muka fitar da dukkan nau'i na tsirrai daga wannan ruwan. Da ana damirul ghaib, sai aka koma damiru, wato damiru takallum, saboda nuna cewa aikin ya keɓanta kawai da Ubangiji. Allah ya ce, "Fa akhrajna minhu khadiran." Allah ya ce muka fito da tsiro yana korensa. "Nukhriju minhu habban mutarakiban." Muka fitar da, wato, daga ƙwaya guda ɗaya, muka fitar da gaɓoɓi masu hauhawa. Ka duba fa, tsiron ya fito ne daga ƙwaya, ƙwayar guda ɗaya ce, amma aka fitar da abu wanda yake yayi gaɓoɓi masu hauhawa. Wa minan nakhli, wato muka fitar daga cikinsu akwai dabino, min ɗal'iha qinwanun daniyatun, daga cikin wato wannan ɗinsu akwai nonuna, wato makusanta, wanda sai ga dibino bai fi tsawonka ba, za ka kama ka tsinka. Wa jannati min a'nabin, ga gonakai wato na inabi, wa zaituna, ga zaitun, wa rumana, ga ruman. Yace dukansu wato mushtabihan wa gairu mutashabi, akwai waɗanda suke kama da juna, waɗansu ko ba sa kama da juna.
Allah ya ce, to unzuru ila samarihi iza asmara wa yan'ihi. Kai ka duba mana zuwa ga 'ya'yan itatuwa su lokacin da suka yi 'ya'ya, wa yan'ihi, da kuma lokacin da suka nuna. Allah ya ce, inna fi zalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Inna fi zalika la ayatin liqaumin yu'minun. Waɗannan dukansu wato ayoyi ne wato da suka kasance wa muminai. Duk abu da muke karanta ɗin nan ba wani abu ba ne, abu ne wanda zai nuna maka cewa Allah ya mana gata na komai. Dawudu Ibn Umar Antaki a cikin littafinsa Nuzhatul Mubaja yake cewa Allah ya cika ce rayuwar ɗan adam da tsari na kiwon lafiya. Saboda me? Saboda ɗan adam da dabba da tsuntsu da kowa da kowa an halicce shi ne ila ajalin musamma, wato zuwa ga wani ajali da aka yanka masa. Ajalin musamma ɗin nan kuma yana ɗauke da ƙalubale daban-daban na cututtuka, na daga abun da zaka ci da abun da zaka sha da muhalli da dai sauransu. To sai Allah sai ya cika ce wa ɗan adam da dabbobi da ƙwari da ƙa'ida ta kiwon lafiya, ya samar musu da ciyayi da abubuwa daban-daban wanda suke kusa da su domin me? Su amfana da su cikin ni'imarsu zuwa ajalin musamma, zuwa ga ajalin da aka yanka musu. To ashe kaga a nan musamman mu 'yan adam sai mu gode wa Allah saboda ni'imomi abun tambaya ne. Mu yi amfani da ni'imomin Ubangiji wajen wato yi masa da'a da kuma kaucewa abun da ya hani. Sai mu gudu tare mu tsira tare. Muna fata abun da muka faɗa daidai, Allah ya saka mana.